ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا مما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna yammaci na Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah shekarar 1438, wanda muke gabatar da tafsiri a cikin suratul A'raf. Ina miƙa gaisuwa gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ka tashi daga aya ta 26. Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha. Za mu maimaita shi, dalilin ya kama.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليري من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء، أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Ya bani Adam, ya ku yayan Adam. A cikin wannan sura Allah ya maimaita ya bani Adam gida huɗu. Malamai suke cewa dukkanin su fassaran daban-daban. Wasu malamai suke cewa jan kunne ne, ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha. Ɗaya. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma. Shi kuma biyu. Sai na ukun, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Sa'an nan na huɗu sai Allah ya kawo a gaba, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Malamai suke cewa dukkan su yana karantarwa kan cewa ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, don daga ƙasa Allah ya halice ku, kuma cikin ta za a shuka ku, kuma daga gare ta za a tada ku. Wasu ke cewa a kowanne yana cin gashin kansa ne. A nan Allah yana nuna mana, ya bani Adam, ya ku yayan Adam, qad anzalna alaikum libasan, hakika Allah ya saukar muku da tufafi, Saukar da tufafin nan, malaman tafsiri suke cewa ba wai Allah ya saukar da tufafin daga aljanna ba. Yanzu misali, bai yiwuwa ne ka cire fatan dabba sai an yanka dabba. Kenan idan aka yanka dabba aka fede, kenan ka sauke wannan tufafin. Ko ban ni? Don da dama da ainihin gashin tsuntsaye da gashin ainihin dabbobi da fatunsu, da shi ne aka yi tufafi wanda bawa yake ne yake kwalliya da su, wanda yake fitar da jikin shi daga sanyi, ya kare kanshi daga dari. Kun fahimci ni? To wa'annan da aka ce sau'atihim kum warisha, wanda kuke lulluɓe jikin ku da shi, warisha ya tajammalu bihi, kuna masu kwalliya da shi. Wa libasu taqwa zalika khair. Libasu taqwa, wasu malamai suke cewa libasu taqwa wato kayan yaki, kaman wato punching kun fahimce ni, da sauransu, da irin silke, da irin misali irin rigar da ake sawa wanda zai hana makamai daga isa jikin mutum. Kun fahimce ni? To wa'annan malamai suke cewa shine libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allakum yadhakkarun. Wa'annan suna daga cikin ayoyin Allah, tsammanin kuwa su ku tuna. Malamai suke cewa ya bani Adam, ya ku yayan Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Allah ya saukar muku, an anzalna alaikum, Allah ya sanya muku tufafi wanda za ku dinga sawa, yuwari sawatikum, da za ku lulluɓe al'auran ku, wa risha, sa'annan ku dinga kwalliya da shi. Yasuru auratikum, za ku lulluɓe ainihin al'auran ku da su. Wa libasu taqwa khair, amma sutura na tsoron Allah shi ya fi kyau. Khairun min hifzu auratikum, shine yafi daga lulluɓe al'aura. Menene libasu taqwa? Mutumin da yayi sutura irin sutura manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsoron Allah ne kai ga cewa yana koyi da siffar manzon Allah. Akwai shiga wanda annabi yake cewa Allah ya tsine ma mutarajjilatu minan nisa. Kuna fahimta na? Maza wa'inda suke shiga irin na mata, Allah ya tsine musu. Haka nan kuma mata da suke irin shiga na maza, Allah ya tsine musu. Hadisai na nan da yawa. Sa'an nan annabi yake man tashabbaha bi qaumi fa huwa minhum. Mutumin da ya ɗauki shiga na wasu mutane wanda ba al'adan ka ba ne, ba addinin ka ba, kawai sha'awa haka kawai kaga wasu al'umma suna sa wa'annan kayan sai yana burge ka. Annabi yake ne man tashabbaha bi qaumi fa huwa minhum, wanda yayi ƙoƙarin kamanceceniya da mutane sai Allah ya tada shi tare da su. Fa huwa minhum, yana tare da su saboda son su da iya kulliyansu suke baka sha'awa, har ka sa soyayyansu, har ka ɗauki irin wannan tufafin nasu kana sawa, saboda haka sai Allah ya tada kai tare da su. Yub'athu kullu abdin ala ma mata ne, Allah na tada kowane bawa irin cika wanda yi. Wa libasu taqwa. Shi yasa annabi yake cewa mata wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Kada ku dinga yin shiga irin shiga irin na matan farko wanda lokacin suna ashabul fatra, wa'inda lokacin kafa ya ɗauke na annabtaka, babu wasuwa, shari'a ya riga ya bace kafin zuwa manzon Allah. Lokacin Larabawa sun shiga ashabul fatra, ya zama cewa aljahiliya, hayatul jahiliya. Annabi ya zo ya samu ya tadda hayatul jahiliya, ba abun da ake bauta ba gumaka. Har ya kai ga cewa Ka'aba ma ana dawafin shi tsirara. Kun fahimce? To da sauran irin wannan wani ba su takwa, wato tufafi irin na tsoron Allah, ka sa tufafi domin zuwa sallan idi, ka sa tufafi na kamala domin zuwa sallan juma'a, ka sa tufafi na kamala domin mutunta kanka saboda addinin musulunci. Kun fahimce? Hadisi ya zo ingantacce, annabi yake cewa daga cikin mata za ka same su kafiyatun ariyatun, mata ne ga su da tufafi amma tsirara suke. Zamani ya zo ko yace nisa'un kafiyatun ariyatun, ga su da tufafi a jikinsu amma tsirara suke, in ka kalle su ne kana ganin dukkan al'aura. Mumilatun karkatatun ma'ilatun, masu karkatarwa.
Ru'usuhunna ka azimatil bukhti. Idan ka ga kansu yadda ka san tozon raƙumi, ka san tozon raƙumi yana nan kaman gashi ne, kaman wanda aka kona shi da mai. Kubarce yana nan gashi ne wanda yake mai santsin gaske. To Allah ya sai ba da sifa yake ru'usuhunna ka azimatil bukhti. Idan ka ga tozon kansu kaman tozon raƙumi ne. Sai Allah yake alma'ila karkatacciya ba ta shiga aljanna, kai ko ƙanshin aljanna Allah ya haramta mata. Za ka ga mata irin wannan sifa suke tafiya. Za ka mace ta fita da kaya matsatsu tsokafu, kuma shi yake burge ta. Ba a haramta miki a sa a ki sa a cikin gidan mijinki ba, amma ki fita da shi ga waje. Allah ya ce a'a, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Kada ku yi shiga ku dinka kulliya, kuna nuna kawai kawanku, ku nuna ainihin kulliyanku ga wasu mazaje ba mazajen da Allah ya halatta muku ba. Wa libasu taqwa. Kai da kanka idan ka ga mutumin da ya sa sutura irin da tsoron Allah, da mutumin da ya sa misali a ce masallacin juma'a ne a al'ada ta Hausa ko al'ada ta Fulani, sa'an nan ana zuwa masallacin juma'a ranar Idi ko ranar Idi ana zuwa, wannan ya sa gari, wannan ya sa jamfa shi mai kyau, kai kuma shi kenan sai ka ma da wuya. Kuma a wani wurin idan ka zo da matsatsin kaya baka da daraja. Wurin malam Bahaushe idan ka zo da kaya matsatsu dukkan ka baƙaƙe, ka sa kofi, bayan ka zanzare ta ciki ka ɗauko wannan ka shaƙe wuyanka, kana ganin kana burgewa saboda wasu al'umma na burge ka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akwai kyakkyawan koyi ga ɗan adam bisa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka sa tufafi, kai koyi irin tufafi manzon Allah. Idan za ka yi tafiya, za ka iya magana, za ka yi abubuwa, ayyukanka duka su dace da karantarwar annabi. Domin Allah bai bar mu haka nan ba. Allah yake wa ma khalaqnakum abasan wa lam yatrukum hamalan. Allah bai halitte ku karas ba, bai halitte ku da wasa ba, sai da Allah ya aiko mana da saƙonni. Wa'annan saƙonni kuma idan muka yi riko da shi muka aiwatar, sai ya zama na cewa hakika mun samu nasara. Kai da kanka idan ka sa riga ta mutunci, akwai inda idan ka je kai da kanka kana jin daɗi. Kai akwai shigan da idan ka je inda bai dace da wannan kayan ba, wallahi kai da kanka kana jin kunya. Mun fahimce? Kai da kanka kana jin kunya. Muna zaune sai ga ana biki a wani gefen gida, kawai shi kenan sai wasu ɗalibai, amaryan tana cikin su, kawai suka zo bayan an tafi amarya ta shiga da sauransu, za a yi nasiha irin walima ta aure. Kawai sai wannan yarinya ita kuma sai ta zo daga baya da farin leshi, kayan cikin jikinta kuma fa baƙaƙe. Sai zamana da na ɗaga ido na kalla sai na ce inna lillahi. Tun daga gidansu ta fito har ta zo wannan unguwa ba ta san cewa jikin da take na waje ba. Sai na shiru, abin na damuna rai. Sai ɗalibi na yake malam duba yarinyar nan mana. Ku fahimce? To sai na ce yanzu kan mutum nawa suka ganta a hanya. Sai na kira daga cikin ɗaliban, sai na ce ke wanda zo, akwai ɗaya daga cikin ku wanda ta sa farin ne, ku kalli shigar ta mana. Wallahi duka sai abu ya ba su abin ya ba su kunya. Ku fahimce? Ba hijabi take da shi da za ta rufe jikinta ba. Gele ta ɗauka, gele ma ƙarami ne, kuma cikakken mace ke, ba ƙaramar yarinya ba. Nan take ka ce to yanzu malam ya za a yi? Nake ku cire. Sai ta cire dogon hijabin da ta bata, ta ɗauki wannan gele ta sa jikinta. Don tun da ta riga ta fita kan ina za ku samu zan da za ku bata? Kawai wani ta ɗauki hijabi mai tsawon da yake gwiwa ba ta, a ɗauki wannan gele kuma ba wanda ke da dogon hijabin da ya haƙuri. To irin wannan haka yake gudana yanzu a garin nan, a nan unguwan da za ka zauna za ka ga saboda takuduwanmu ga wasu al'umma wanda ba al'adar mu ɗaya ba, yana daga cikin abin da yake karya gadon bayan tarbiyya ta musulunci.
Me isa? Ta hanyar haya, ka san wa'inda za ka ba su gida, ka san wanda za ka ba su gida haya. Yana iya yiwa wani bare ne, ba cikin mu yake ba, ba musulmi ba ne, arne ne, arne ma irin miyagun arnan nan, sa'an nan su zo saboda ɗan kuɗin da za su baka. Kai wata ma arniyan baka da ma'aure, ‘yar iska ce, karuwa. Ka ɗauki gida ka bata, tarbiyya duk irin al'umman da ta rusa da tarbiyya, kai da ka bata gida a unguwa, wallahi kana da commission, kana da kaso na wannan tarbiyyar da ta rusa mu yaya musu. Ba ku fahimta ba? To hakan zaka ga yana faruwa da yawa. Wani zaka ga ya gwammace da ya ba wa musulmi gida haya, gare ya ba ma bare, ya ba ma arni, ya ce su suka fi kulawa da gidan haya. Sai ka duba gidanka ne, za ka ɗauki mutum sai ka ce mai to mun fa mu yarjejeniya, gidan nan zan baka haya, amma ka duba gidan nan yadda na baka mu yi a takarda. Idan zaman gidan nan ya ishe ka, ba za ka bar gidan nan ba, duk abin da ka bata sai ka mayar da kayan yadda yake. Kuka yi garanti, zai kula ma da gidanka. Akwai wa'inda ba sa ba mai ƴaƴa gida saboda gudun bata gida, ba dole ba ne sai an, amma zamantakewan wasu bare su shiga cikin al'umma ta sanadiyar mu ne muka yi gine-gine har muka ce musu gashi nan. To wanda ya bada, to gara wanda ya ba ma wannan ne ko gara wanda ya ba ma kawo? Ku fahimce? Saboda haka mu mai da hankalin wani ba su takwa yana da abin da zai sa ya taimaka ma a unguwa wurin kulawa da shiga kanka, wurin kulawa da shiga ya kasance cewa a wannan unguwar gabaki ɗayan ku idan ya zama na ɗaliban ilimi, dattabai ne waɗanda alal haƙiƙa sanannu, waɗanda suke gogaggu sun san zamani. Idan ka duba za ka ga duk wani dattijo wanda yake son kamewa kamamme, za ka ga cewa ƙananan kaya kan ma bai sha'awa. Shi sa ka tambayi wani fasto, ake ce mai, ya aka yi kuka ce kun fi jama'a yawa, alhali a arewacin nan ana ganin cewa arewa sun fi yawa? Sai ce kai, ku a arewa mu ne majority. Daga cikin mai ya ce har a masallaci namu na nan. In ka ga mutum da dogon riga ba hula, namu ne. In ka gan shi da gari ba hula, namu ne. Kun fahimce ni? Kenan ne akwai siffa wanda ake gane muminai, ake gane bayin Allah. Me isa a cikin Alqur'ani Allah yake cewa simahum fi wujuhihim min athari sujud? Idan ka ga tambarin sahabban Annabi, daga goshin su zaka ga alama ta tabon sujada. Zalika masalu fi tawrat wa masalu fil injil. Al-injila haka ne, a cikin Attaura haka ne. Arni idan ya ga musulmi, wallahi da alaman gurbin sujada yakan gane wannan musulmi. Arni in ya ga musulmi ya san musulmi. Wannan kuma haka Allah ya tantance ya raba tsakanin ne gaskiya da ƙarya. Yasturu auratakum, Allah yake ya san ya sauko muku da wannan tufafin domin bukata. Bukatuwa ne ta kai haka da Allah ya ture tufafin Annabi Adam daga aljanna, shikenan sai ya kama kame kame yana guje guje cikin aljanna, yana neman yadda zai suturta al'auran shi. Da ya ga ba yadda za a yi, kawai sai fara tsinkan ganye. Wannan ne malamai suke cewa tun da Annabi Adam kunya ya kai shi da matan shi ne kaɗai a aljanna, amma suna kunyan wani ya kalli al'auran wani, ba wai su da yawa ba ne. To shi ne ake cewa mutum ya yi kama sutura, ya yi shiga sutura irin ta addini, shi ne kamewa da imani. Wa libasu taqwa khairu fi hifzil awrat. Ka sa ka yi shiga na hakika, shi ne ya fi kulawa da kiyayewa wurin al'auran ɗan adam. Wal ajsam, sa'an nan jikinka zai samu ainihin kariya da daraja. Wal uqul, a hankalcin mutumin da ya ganka ya san kai mai kima. Wal akhlaq, idan mutum ya ganka ta ɓangaren wani sura ya san kai kana da kyakkyawan ɗabi'a. Akwai wanda kai kama da shi, waye kana kama da annabi wanda ya kare wuya ba, akwai wanda ya kama da shi.
Yana kama da wani. Kawo misali, kaga yanzu mutum ya sa wando ne rabin duwawu na waje, kuma yana buga ƙirji fa shi waye wayewa ne. Mace za ta sa tufafi, za ta ga rabin nonuwanta duka yana waje, kuma tana ganin wayewa ne. Mace za ta sa ta gyara gashinta, sa'an nan sai ta bar gefen farkon gashin ta nan gashi na a buɗe, sa'an nan ƙarshen a kwance, duk a buɗe, tana ganin wayewa ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballantana a ce arniya za ta yi musulma kitso, shi kan ma bai halatta ba. Me yasa haka? Ka je ka karanta wancan sura, ayan nan da yake cikin Nisa'i: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ba ka cikin su ma ba su rage maka ba, ballantana har ka zo ka ba su kanka. Shikenan sai ke cewa wani ba zalika min ayatillah. Dukkan wa'innan abubuwan da ake karanta muku yana daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yadhakkarun, amma su musulmai yadhakkarun, za su tuna, za su wa'azu. Ya bani Adam, sai Allah yake ya ku ya'yan Adam, la yaftinannakum shaytan, kada shaytan ya jarabce ku, ya fitine ku, ya ruɗe ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda yayi ƙoƙari ya cizgo babanmu daga aljanna. Ya ruɗe shi, ya ruɗe shi, ya ruɗe shi, har ya rinjaye shi, ya sauko da shi aljanna. Haka shaiɗan yake shirye-shirye akan ya halaka ka. Yanzu an huma libasahuma, ta sanadiyar cin abin da ya umarce su bayan Allah ya hane su, sai Allah ya kobe musu tufafi ta mutunci. Liyuriyahuma sau'atihima, sai ya nuna musu ainihin abu mai muni wanda ba sa bukatan gani. Innahu yarakum, ku sani cewa lallai shi shaitan yana ganin ku, huwa wa qabiluhu, da shi da zuriyarsa. Shine ya za ka tabbatar da shaitan yana da zuriya? Allah ya ce afatattakhiduna wa zurriyatahu awliya. Yanzu za ka yi shaitan da mabiyan shi a matsayin masoya, bayan Allah ya ce mana ayatin alam a'had ilaykum ya bani adam, a ce ban yi yarjejeniya alkawari da ni da kuwa ya ku ƴaƴan Adam, Allah ta'budu shaytan, kada ku sake ku yi biyayya ga shaytan. Shine bautar shaytan. Menene sallah? Bauta shine biyayya. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, kai biyayya ga Allah, kai biyayya ga manzon Allah. Yake cewa la ta'budu shaytan, kada ku yi biyayya ga shaytan. In ka bi mutum shikenan ka sallama mai, in ka ki ba kai da'a ba. Me yasa aka ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode min kuma ka gode ma iyayenka. Ta sanadiyan su ne ka zo duniya, ta sanadiyan su ne ka zaɗa ka zama ɗa, ta sanadiyan su ne ka zama bawa daga cikin ibadur Rahman. Huwa wa qabiluhu, ka nisanci shaitan domin shi yana ganin ku daga kai da kakanninku da sauran wa'inda za zo bayan ku, min haythu la tarawna, ta inda ku ba ku gani, su suna gani. Shaitan yana ganin ka ba ka gani. Da annabi yake sallallahu alaihi wa sallam zai je yayi ma shaitan wa'azi, sai ɗauki sai na Ali yake zo karaka ne. Da yake wani dausayi kawai shikenan, sai annabi ya ɗauki hannun shi sai ya zana layi, sai ya ce ka zauna nan ka karanta. Kun fahimce ni? Sai annabi ya je kawai, sai Allah yana turo mai aljanu, yana turo mai aljanu, yana turo mai aljanu. Annabi yana musu wa'azi, yana musu wa'azi, domin Allah ya aiko shi ne ila sakalai, zuwa ga nauyi biyu, dan adam da aljan. Allah ya aiko manzon Allah kansu. Babu annabi da Allah ya turo shi ga aljanni sai annabi Muhammad. Allah ya turo shi ila sakalai, zuwa ga jinsi biyu, dan adam da aljanni, ya yi musu gargaɗi ya wace su. Shikenan yanzu an huma ya rinjaye su har ya sa tufafinsu suka ci, Allah ya tufe musu liyura wa masau'atin ma, ya bayyana al'auransu. Innahu yarahu huwa wa qabiluhu, innahu yarakum, lalle shi yana ganin ku, huwa shi shedan, wa qabiluhu, da dukkan Zuriyarsa min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba ku gani, don Allah bai sa wa ɗan adam zai iya ganin aljani ba. Wanda yake iya ganin aljani to yana iya ganin mala'ika. Aljani bai ganuwa ga ɗan adam, haka Allah yake. Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladina la yu'minun. Allah ya ce ya zaɓi shaidanun nan, ya sanya haƙiƙa shaidanu masoya ne ga waɗanda ba su yi imani ba. Duk wani mai imani bai da soyayya ba, bai da alaƙa da shi da shaidanu. Wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata aikin alfasha, qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Idan suka aikata alfasha, su waye? Larabawa a lokacin sukan umarci, suka sanya wani ƙa'ida akan cewa su ba za su, su Larabawa Ƙuraishawa ba sa tawafi da tufafin da suke sabon Allah da shi, sai su nemi wani tufafi wanda ba sa sabon Allah da shi. Idan baki suka zo na ƙauyuka na Larabawa, sai su ce musu su yi haya na tufafi. Idan ba su da kuɗin haya, shikenan sai su yi tawafi tsirara. Wannan ne Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, idan suna aikata wannan tawafin da suke tsirara, qalu sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai mun samu iyayenmu da kakanni akan tawafi tsirara, wallahu amarana biha. Su kakanninmu suka ce Allah ya yi umarni da tawafi tsirara idan baka samu tufafi tsarkakakku ba. Kul, ka ce musu ya Muhammad, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai taba umarni a yi tawafi tsirara. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kukan kirkiri wannan magana kuna faɗin abin da Allah bai san da hawa akai ba, bai san sauka akai ba. Haka nan shaidanu a kullum ka kawo musu hujja sai sai inna wajadna aba'ana wa inna ala atharihim la muhtadun. Mun samu kakanninmu akai, kuma akan abin da kakanninmu suke akai za mu mutu. Mu duba Abu Lahab mana. Annabi zai same shi ce ya bafana, ka faɗi la ilaha illallah na tsaya maka mai ceto gobe kiyama. Abu Jahal ya ce yanzu a tarbabu a milati Abdul Muttalib, yanzu za ka kau da kai daga tafarkin kakanmu. Can annabi ya ce mai ya bafana, faɗi la ilaha illallah na tsaya maka gobe kiyama. Abu Jahal ya ce yanzu za ka kauce akan tafarkin kakanninmu, ba kai aka bar wa amana ba, yanzu kai za ka bari, in ka bar addini to ya za mu yi da addini? Ya shiru. Annabi ya sake cewa ya babba na ka ce la ilaha illallah. Sai babban ya ce ya Muhammad, na san abin da kake kai gaskiya ne, amma kada na mutu akan addinin ka ce na mutu akan addinin yaro, ka bari zan mutu akan addinin kakanni. Yana cikawa sai Allah ya ce fita. Annabi fita kan shi. Ka duba duk irin gwagwarmayar da Abdul Muttalib ya taimaka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma da ya cika akan rashin imani sai Allah ya ce annabi tashi daga gawar shi. Shi isa yanzu kuskure, maimakon idan mutum ya kawo maka abu sai ka ce mai bawan Allah, a ina ka samu wannan abu, waye ce a yi? Sai ka ce qala Allah, Allah ya ce. Me hujjanka? Allah ya ce kaza. Wani ba za ka yi tsoron Allah ka tuba ba? Akan me zan tuba? Wallahi tuba falala ne. In ka tuba ma Allah, aiki kamar sai Allah ya buɗe ma harka. Sai ce ƙarya kake. Sai ce to bari in baka hujja. Ai Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Fa qultu astaghfiru, kace musu roƙi gafara Ubangiji, innahu kana ghaffara, lalle Ubangiji ya kasance mai karɓar tuba. Kuna fahimta na? Idan ka roƙi Allah, sai Allah yake cewa mai yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wannan a cikin suratul Nur. Sai a cikin suratu wancan kuma sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawm inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku sani cewa ba ka uzuri a yau ranar kiyama, Ba wani arni da zai kawo uzuri ya ce ga abin da ya hana shi bautan Allah. Dan Allah ya ayyuhal ladina amanu. Kun ga da Allah ya gama da kafirai sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka gaskata littafin Allah, kuka yi imani da Allah ba ku gaishe ba, kuka yi imani da annabi da littafin da ya zo muku, kuma kuka tsaya tsayin daka har kuka mutu a kai. Tubu ila Allah, tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba na haƙiƙa. Kun fahimci me taubatan nasuha? Malamai suke cewa kamar mace ne ta matso ruwan nono ta idan ya matsu, kana ganin nono nan in aka ce za a mayar zai koma. To kai irin wannan tuban, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a. Allah yake cewa mai da sannu Allah ya kankare muku sayyi'atikum, munanan ku, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da ku cikin aljanna wanda koramu ke gudana a ciki. Sai Allah yake cewa tajri min tahtiha al-anhar, sai Allah yake yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma. Allah bai zai tozartar da annabi ba da duk waɗanda suka yi imani suka mutu akan tafarkin manzon Allah. Shi ka wanda yake da tuba, wanda yake tuba, mutumin da yake tuba kullum yana tuba, Allah yana murna da bawan da yake tuba. Allah na murna, iya murna. Ka saba mishi, sa'an nan ka zo ka ce ya Allah, Allah kai ne mai gafara, Allah ka gafarta. Wallahi Allah na murna da wannan bawa. Ka yi nadama, sa'an nan ka koma ga Allah ka ce ya Allah kai ne ubangiji na, ka hane ni abu kuma ga nan zuciya na tarin jaye, Allah ka yafe ni, Allah ka dora ni akan kyawawan ayyuka. To irin wa'innan ake buƙata. Amma sai ka ga mutum a yanzu nan sai son jiki a kawo maka abu ba za ka yi bincike ba, sai a ce maka yana da falala masu yawa. Wa yake yana da falala? Kana da hujja? Hatu qur'ana ko in kuntum sadiqin. Ka hujja cikin Qur'ani ko sunna? Babu. Bar mai abinci. Allah yake cewa in tanaza'tum fi shay, idan kuka samu jayayya akan wata matsala, farudduhu ila Allah wa rasul. Malaman tafsir suka ce farudduhu ila Allah, ila kitabillah wa ila rasul wa ila sunna. Ku koma zuwa ga alqur'ani, ku koma zuwa ga littafin annabi shine sunna. Domin Allah yake cewa yasin alqur'ani alhakim wal qur'an alqur'ani alhakim, malaman suka ce sunna. Sai Allah yake cewa a gaba wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata ayyukan alfasha, qalu sai su ce wajadna alaiha aba'an. Yanzu da dama ibada zaka ga mutum yana riƙe da ibada sai ce wannan gado ne daga kakanninmu, ba za mu bar abin da kakanninmu suke kai ba. Sai Allah yake cewa awalau kana aba'ukum fi balal, ko da kakanninku suna kan bata. Ga aya ya bayyana cewa kakanninku a ɓace suke, batattu ne, sa'an sai ka gina rayuwarka akan kakanni. Suka ce Allahu amara nabiya, Allah ya umarce mu, kul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ka ce Allah bai umurtan bayinsa da munana da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, kuna faɗin abubuwa ga Allah abin da ba ku sani ba. Mu shiga cikin tafsiri. Qauluhu ta'ala, Malam Abdullahi bin wannan Aljazairi yake cewa, Abubakar Aljazairi shi ya fassara wannan littafin, yake cewa ya bani Adam, ya ku yayan Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Hakika Allah ya azurta ku daga tufafi wanda za ku dinka yin kwalliya da shi. Hada nida'un karim, wannan kira ce ta darajantawa, ya banu Adam. Bai ce ya insan ba. Kuma sai ce ya bani Adam, ya ku ya'yan Adam. Yana girmama mu, yana danganta mu da uba. Duk mutumin da aka danganta shi da uban shi, an san yana da asali. Me yasa dan shege bai da asali? Saboda bai da uba. Allah ya ce ba zai ga bai da gadon uban shi, uba bai da gadon dan shege. Waye Zai alfahari, zai buga ƙirji da uwarshi. To yaya yanzu a ce a yalwan nan kana da ɗa, kuma Allah yake ba ɗanka ba, kuma sai ka je ka yi reconnaissance akan ɗanka ne, ka tabbatar da cewa ka ƙaryata Qur'ani? Ai ba sai an ce maka wai kawai ka ƙaryata Qur'ani, kai da kanka ka san ka ƙaryata Qur'ani. Allah ya ce ba ɗanka ba ne, waladu zina, ba ɗanka ba ne, sai ka ce ni ne uban shi Allah. Wanda ya reconnaissance ai ya tabbatar Allah ɗana ne. Ya za ka ce ba ɗana? Allah da ya halicce ka ya ce ɗan zina ba ɗanka ba ne. Sai ka je ka ɗauki abokananka aka ja ka sa, wannan ma kawo da nufi sa hannu, wannan ma kawo da nufi sa hannu. Duk wanda ya sa zai tsaya gaban Allah ya kawo hujja kan ɗanka. Al-maqsudu minhu tazkiru lil mushrikin. Manufan saukar da wannan ayan tazkir, Allah yana tunatar da mushrikai min Quraish, wa'inda suke daga Qurayshawa, bi ni'amillahi wa qudratihi, da ni'imar da Allah ya gare su, da ikonsa da kudurarsa, la'allahum yadhakkarun, tsammani za su wa'azu su tuna, fa yu'minuna, su yi imani, wa yuslimuna, su miƙa wuya zuwa ga musulunci, bi tarki shirki, da barin shirka, wal ma'asi, da sabon Allah. Me yasa muke sallah? Me yasa muke sallah? Ba mun samu iyayenmu a kai ba? Shine hujjar muna sallah? Don mun samu iyayenmu suna sallah shine hujjar mu? Ba shi ba ne hujjar mu. Allah ya ce wa aqimu salata li dhikri. Ku tsai da sallah domin tunani. Kuna fahimta na? Wa aqimu salata wa atu zakka. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Sai Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Lalle sallah yana hana alfahsha wal munkar da abin ki, kuma ambaton Allah ne, wa la dhikrullahi akbar. Shi sallah ambaton Allah ne mai girma. Sai Allah yake cewa mai inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah kaɗai ka ɗauko ka duba inda muke zakulo ayoyi cikin Qur'ani. Kuma yake wal ma'asi, sa'annan mutum ya kama wani abu wanda babu hawa ba ƙasa. Wa yake ma yana za a yi? Wa yake ka yi bai da hujja? Wa ke ba da lada ba zai ce ma Allah ba. Wa zai cece ka ba zai ce annabi ba. Saboda ba daga annabi ba. Duk wato zato ne kawai, ana tafiya akan zato kawai. Ba ka yi karatu ba, ka zama ƙwallo. Ana buga ka kawai, ana buga ka, ana buga ka, ana buga ka. Min ni'amihi alaihim anzala alaihim libasan yuwaruna bihi sawatihim. Sai Allah ya saukar musu da tufafi wanda za su lulluɓe ainihin al'auransu. Wa risha, libasan yatajammaluna bihi, tufafi wanda za su yi kwalliya da shi. Kai da kanka irin bayan la'asar nan sai ka sha wanka, sai ka fito, sai kana shan iska, kai kanka kana jin daɗi. Fi a'yadihim, za ka yi kwalliya domin zuwa idi. Wa munasabatihim, da wuraren taro kamar saukar karatu, kamar ɗaurin aure, kamar wasu abubuwa da dama. Allah yake za ka yi ɗauki kwalliya, saboda Allah yake wa risha, ku yi kwalliya. Kai da kanka ka san, thumma akhbara ta'ala anna libasa taqwa khair. Tufafi ta tsoron Allah ta fi alheri. Li sahibihi min libasi thiyab. Da ka sa tufafi kaɗai, akwai rigan da kai kanka a cikin gida ba za ka sa manyan kaya ba. Za ka sa ƙananan kaya don shan iska. Za ka ga Fulani nan sun sa jumfa, hannun a baki, hannun ma hannun nan ɗin nan duka ba komai, an rufe nan, an rufe baya, kawai ana zaune ana shan iska. Wannan za ka sami shi irin bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha, irin wannan kawai za ka cewa uba yana shaƙatawa a cikin gida ma ya sa ƙananan kaya. Amma idan zai fita fa, sai ɗauki libasu taqwa, riga ta mutunci. Li'annal muttaqi abdi, domin bawa mai tsoron Allah, multazimu bi ta'atillahi, a kullum yana aikin da zai ƙara mai da'a ga Allah.
Yana ƙara aikin da zai kusantar da shi ga Allah, aikin biyayya, domin Allah ya ce wa Allah, kai da'a ga Allah, yana aikin da'a a kowane lokaci. Wa rasulihi, yana irin aikin da yake kusancinsa ga manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu ya'murani bi sitri al-awrat, Allah da manzon Allah suka yi umarni da suturta al'aura. Mu koma cikin sunna. Annabi ya ce al'auratul rajul, al'auran namiji, ma baina surra wa rukba. Al'auran namiji abin da ya kama cibiya, saman cibiya zuwa ainihin gwiwa shine al'aura namiji. Yanzu da za ka samu zani lafiyayye, ka yi irin ɗaurin ɗan kaciya, ka yi sallah, sannan ka karɓaɓɓe. Yake Ka'aba ya ɗaura zani ɗaya yana ɗawafi, ai ɗawafi sallah ne. Ɗawafi da sallah duka ɗaya ne a wurin Allah. Sa'annan Allah yake cewa wa daf'i ghailat wal muhafazatu ala al karamat wa ya'murani bil haya'i wal iffa wa husn samt wa nadafati al jismi wa thiyab, fa aina libasu thiyab mujarrada an taqwa. Yake wannan shine na farko, domin tunkuɗe, za ka tunkuɗe dukkan wani abin da zai zubar maka da mutunci. Idan mutum ya sa riga na mutunci, ya kare kanshi daga zubar da mutunci. Wal muhafazatu ala karamat, ya kare martaban shi da mutuncin shi. Wa ya'murani bil haya, sa tufafi na tsoron Allah yana umurtanka da ƙarin kunya. Mai kunya ce ke sa riga ta daraja, wanda bai da kunya yana iya wucewa tsirara. Ba an ce akwai wani unguwar tsirara ba a duniyan nan? Akwai unguwan da ake tafiya tsirara. Muna cikin karatu a makaranta tsakanin bayan magariba zuwa isha'i, ana cikin karatu a cikin wani littafi Tanbihul Ghafil, sai malamin da ya kawo batun Oriyan masu tafiya tsirara, sai wani ya ce wallahi wallahi malam, kasuwanci ya kai na je unguwan da ake shiga tsirara. In har kana da wayewa, wannan wurin mai wayo shi yake shiga tsirara. Don unguwan ma na wayayyu ne, an rubuta wayayyu. Kai da kake sa tufafi haɗaɗɗe, ka duba mana irin wurin shaƙatawa nan da ake na Yahudawa, gefen kogi, gefen teku, za ka gani kasiyatun ariyatun, ga ta tsirara, sai wani kyalle kaɗa ƙarami a girgi, rabi a sama rabi kuma a waje. Ana shaƙatawa, ana shan iska. Wannan tufafin ne wanda ya sa shi bai da takawa, bai da tsoron Allah. Domin libasu taqwa, sutura na tsoron Allah shine yake ƙara maka mutunci, yake ƙara maka kunya, yake nuni cewa hakika kai ne kunya. Domin Allah yake alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Annabi yake kunya ba ta janyo komai sai alheri. Domin alhaya'u min al-iman, kunya yana cikin imani. Wanda bai da kunya bai da imani. Man la haya'a lahu la imana lahu. Mutumin da bai da kunya bai da imani. Kamar mutumin da Allah yake cewa man la amana lahu, wanda bai da amana bai da addini. Wal iffa, sa tufafi na takawa zai sa ma kamewa, al iffa kamewa. Kai da kanka idan ka sa tufafi na mutunci ka kame mutunci. Malamin wanda ya karantar da ni balaga da mafi, mutumin Senegal, Muhammad Al-Amin, ya ce ya sauka Kano, yana sanye da vesti, ya shaƙe wuya, ya zo ya samu wani malami, wani ɗalibi daga cikin Hausawa, sai ke tambaya shi don Allah kai na masallaci yake. Bai kula shi ba sam, ko a idan shi bai kalle shi ba. Sai ya je samu wani kuma wasu na zaune, sai tambaye su masallaci, ba su kula shi ba. Sai a nan sai ya ce ai bai sallama ba. Sai ya yi sallama, wani ko daga ido bai kalli bai ce arnin banza zai musu sallama za ka ansa ni. Sai ya juya da larabci, ku ban sai yace ina sallama a gare ku ba ku kula ni ba, alhali ni bawan Allah ne, ku ƴan uwana ne.
Ina tambayar ku, ina masallaci yake, in je na fara, in je ba da, in sauke wajibi da ke kai. Kawai sai kowa ya fara assalamu alaikum wa alaikum assalam. Wallahi da muka ga mun ɗauka baki har da ka baki dogo, kuma dogo ne mutum malam.
Maganar da kai abu ne yanzu da muka ka abin nan kawai. Na kace daman duk wanda ya kamata waɗanda wanda ya sa zai ka to wannan ya kamata wa'ancan ne shi ya sa suka ɗauke wancan ne.
To shi kenan kuma din to wannan shine yake badawa al'ifa.
Amma ya sa su zaka kai.
Ya zo ya yi sallama, Allah ba su an ka sallaman ba. Saboda suturan ki sun ga baki, ga tsayi, ga suturan nan malam Bahaushe kuma a Kano. Ba wanda ya kula shi. Sai ya juya da larabci, sai suka ji yaren annabi. Kawai sai aka fara musaba. Ai tufafin mun ɗauka a hannun kashi. Ba ɓoye mai ba samu. Wa husnul sum shine zai baka cikakken mutunci. Wa nazafatu jism. Tufafi, idan mutum ya sa tufafi shine wato gangan jikinka za ka kare mutuncin gangan jikinka. Wa siyabu fa aina libasu siyabu mujarrada an taqwa. To wani tufafi ne ake cewa tufafin da yake janyo ga tsoron Allah? Min hadi qawlu zalika min ayati llahi. Allah yake wannan yana daga cikin ayoyina, min dalailil qudratihi al-mujiba, yana daga cikin dalilan da Allah ya samar da kudurar shi wanda abin wajabtawa lil imani bihi, ga imani da Allah, wa ta'atihi, da da'a ga Allah, wa qawluhu la'allahum yadhakkarun, tsammani za su wasu, ay raja'a an yadhkuru hadhihi ni'ma fa yashkuru bil imani wa ta'a. Allah ne ya samu muku dabbobi da za ku iya yankawa, ku fede, ku ɗauki ainihin fatan, ku mai da shi na takalma, ku mai da shi na tsaron sanyi, ku mai da shi abin kare na abin nan silke ko abubuwa wanda zai kare ku na shirin yaƙi da sauransu, wanda za ku gyara dawakanku na ɓangaren zaburar da ku yaƙi da sauransu, ko ku yi kwalliya da tufafin. Allah ya ce daga gashin dabbobi sai kuma mai fuka-fukan tsuntsaye. Allah ya ce na yaka ne ai raja an yazkuru hadhihi ni'am, don ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, fa yashkuru, ku gode, bil imani, da imani, wa ta'a, da biyayya. Hada ma dallat alaihi ayatul ula. Sai ce aya na biyu, ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, la yaftinannakum shaytan, kada shaytan ya fitine ku, ya jarabce ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, kama yadda fitar da kakanninku, wato annabi Adam da matar shi, yanzu anhuma libasahuma, yayi ƙoƙari duk dabara yasa Allah ya tube musu rigar mutunci, liyuriyahuma sawatihima yahzaruha min igwa'i shaytan. Allah yana yi mana gargaɗi daga rudani na shaytan, domin shaytan igwa yana iya dulmuyar da kai. Lahum mudhakkiran iyahum bima sana'a ma abawayhim. Allah yana tunatar da mu ne abin da baban mu bai bari ba, wanda bai bar ubanka ba, to kai ma kan jika ma kanka ruwa, za a bi da kanka. Min aljanna ba'da naz'ihi libasahuma anhuma, yasa aka tube musu, fankashafa, suna ci. Dama kayan aljanna bai haɗuwa da sabon Allah. Shi yasa yana daga cikin matakan haddar Alƙur'ani, malaman suke cewa mutumin da yake cin haramun bai zai haddace littafin Allah. Mutumin da yake kallon haramun bai zai haddace littafin Allah. Kuma ce wanda bai kame kanshi ba, domin kana tsoron Allah ma, ga tsoron Allah, ga imani, ga nafifilu, ga abin da ka karanta ma da kyar Allah ya haɗa ma littafin. Bari ba ku mahallu shahi. Akwai wani daga cikin malamai magabata ya ɗauki almajirinsa, ya ɗauki yana ɗaukan haddar Alƙur'ani da littattafai a wurinsa. Wata rana ya je zai kawo hadda, hadda take ya buga, hadda take. Malamin ya zubar da ƙwallo don bai taɓa gani haka ba.
Sai ya ce mai kai je ka yi alwala, ya ce ina da alwala, ya ce je ka sake alwala. Ya je sake alwala, ya zo sai ya ce kira ka biyu ka gaya wa Allah ka roki gafara, kila ka tuna abin da ya ɗauke ma hadda. Ya yi raka'a biyu, yana cikin raka'a biyu nan kafin ya idar da raka'a biyu sai ke ɗan ya tunatar da shi. Kun fahimci ni? Sabida raka'a biyun idan suka yi kyau zai kusantar da shi rahamar Allah. Da ya tunatar da shi, duk da haka ya jajirce ya idar da sallah, sai yana murmushi, sai ya roƙi Allah gafara. Sai ya zo ya malamin shi gashi gashi, malamin ya ce to karanta. Ya karanta alqur'ani, hadda sai ta gurin da kake. Kun fahimce ni? A in ya ɗauki takarda haka, in ya buɗe takarda har kasuwa an hana shi kasuwa littattafai. Shi kam idan ya je kasuwa littattafai an hana shi ya ɗauki littafi ya buɗe, saboda in ya buɗe littafi inda ya buɗe ya kalla duka ya haddace. Amma a ranan ya zo zai ba da hadda, hadda ta ƙi. Malamin ya ce sake karantawa, ya karanta takardan, ya ce kawo hadda, hadda ta ƙi, ya ce kara karantawa ta ƙi, ya ce je ka sake alwala ka roƙi Allah. Sai ya ce me kai? Ya ce wallahi da nake zuwa wata yarinya tana nan a gabana, sai iska sai ya kaɗa zaninta, sai na ga ƙaurinta, sai Allah ya ɗauki albarkar hadda. Ku fahimce ni? Sai Allah ya ɗauke haddan gaba ɗaya kwata-kwata ba haddan. Da ya tuba Allah ya dawo da shi. Shi isa annabi ke cewa mutumin da yake zina a yayin da yake zina Allah ya tuɓe mai imani, rigan imani. Haka mutumin da yake sata a lokacin da zai yi sata, ana sa mutum a makabarta ana ƙoƙari irin ana kuɗe kuɗen nan, an ɗauki gawa za a sa kabari, sai ya sa hannu sai ɗauki waya da kuɗi. A kabari. Haka a sallah ana sallah, wani yana sallah kawai shi kenan da kanshi 10 sai ta faɗo. Da kanshi 10 ta faɗo yi sujada. Kawai da ya tashi yana rama ɗaya da ya juya sai gaba jaka 10, sai ce wani ba jaka 10, ya ce wallahi Allah ya bani. Da na yi sujada na roƙi Allah na daga sai na ga jaka 10. Allah ya bani.
Ya ƙara yin wani.
Eh?
Ya ƙara na biyu.
To irin wannan dole ne ayan Alƙur'ani idan muka ce za mu bibi duk da ƙarancin ilimi na, idan da za a samu magabata waɗanda za su zakuro muku akan wani babu takwa zalika khair, Allah za yi tafsiri akan wannan sai rubuta mujalla guda akan libasu takwa. Yanzu matasa gabaki ɗaya babu riga ta tsoron Allah. Za ka ga sallah da daraja ranar sallah, yaro zai je idi yana dawa sai cire riga da ke koyi da annabi, sai ɗauke riga na wasu sai sa. Wannan shine ya kamata mu dawo. Shi yasa yanzu tsari a makaranta na, in yaro ya zo da ƙaramin kayan sai koma a sa mai riga, dogon riga, a sa mai hula. Sabida me? Yaro idan ya saba da wannan ya tashi akan mai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jallabiya sutura ne ta Larabawa ta manzon Allah. Dole mu bi Larabawa saboda Allah ya saukar da addini a hannunsu, ya sauke Ka'aba a gidansu, ya ba mu yaren da za mu karanci Alƙur'ani yaren su da ya rage mana. Kuma a lahiran ma Allah ya zaɓi yaren annabi da shi za yi hisabi. A aljanna yaren manzon Allah shine maganar ahlul janna. Sa'an nan a yanzu a ce ma ga littafin Allah karanta yau, kakanninmu na farko na wancan aka ce a har a gar wannan wasiƙa ana turowa wasiƙa wurin sarakai za ga larabci. Yau a ce wani ya shigo masallacin nan ya ce assalamu alaikum ayyuhal muslimun. Kuna fahimta na? Sai yayi bayani kaɗan.
Kaɗan ya yi bayani kaɗan da Larabci, sai ce ina neman taimako fi sabili, sai jayo aya, sai ɗora, sai ka ji wa an fi sai ka san sadaka ya nema sadaka. Sai ya kaga wani mai sai ce a dan za ka ɗaya dan kuma sai. To ire-iren wa'annan za ka ga Larabci, wani ya zo yana bukatan taimako da wasu ko yana gaya muku wani abubuwa da ya za ku fa'idantu da shi, sai ka ga mutum bai yana na'am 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 na'am, bai san kawai ba. Ka koyi yaren manzon Allah. Idan ka gida, misali yanzu boko nan ai dagewa ne, da kuɗin mu muka shiga, da taimakon iyaye muka yi boko. Me zai hana mu samu fili a jaddada yaren Annabi? Ka koyi. Me ita ake huɗu ba da Larabci? Saboda kishin ka koyi yaren Annabi. Amma za ga mutum ya yi saukan Qur'ani, yana karanta Qur'ani, bai san komai ba. Fatiha in ka ce mai, me ka fahimta? Kuma sai kamar wani ne yana zaune da kakashi, sai ka ce Abakar, ka ce na don Allah idan ana journal ɗin nan ka gaya mana Mahamuji mai kasan yake ciki. Yace an gama, an gama. Ya ci journal, ya ci journal, aka ce me aka ce? Ce nan nan. Ya ci journal, ya ci journal, aka ce ya haka ba ya ka bani ma har aka gama journal, ya banta, ya banta, bai ji ba, bata ji ba. Wa min dalaili qudratihi almujiba lil imani bihi, sai Allah yake cewa ya bani Adam la yafinanakum shaytan, kada shaytan ya jarabce ku ya fitar da ku daga aljanna ba da nazihi libasahuma, inda ya ci mutuncin iyayenmu, yayi ƙoƙari har ya tube musu riga ta mutunci. Sa'an nan yayi dalili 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 sababi ikhrajihima min dari salam. To yanzu ga tambaya, annabi kan Annabi Adam a aljanna Allah ya ijiye shi ne ko a duniya Allah ya ijiye shi? Malamai suka kafa hujja a duniya Allah ya ijiye shi. Malamai suka ce ai fil janna aka ce, suka ce ai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, a ƙasa Allah ya ijiye shi a cikin aljanna. Kuma ke a ƙasa ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka kafa hujja a ƙasa, Allah ya ce a ƙasa. Amma aljanna wancan, sai wasu malamai suka ce a aljannan can ne a lokacin da za a je kiyama a zo kowa na nafsi nafsi, a ce mu je mu samu babanmu Annabi Adam. In an je an samu Annabi Adam, aka ce a Annabi Adam, kai ne babanmu, kai ne Allah ya halitta da hannunsa ya hura maka rai, kai atishawa, Allah ya ce rahaman Allah ya tabbata gare ka, kaza ka sai ce na bi akwai wanda ya fitar da ku daga aljanna in ba sabon babanku ba? Sai suka ce kenan aljannan can ɗin nan ne Annabi Adam ne, in ba sun ya fita ba, ba za mu yi ƙoƙarin shiga ba, da can za mu kasance dukan mu. Sai malaman yan suka kafa hujja in ai ta sanadiyar sabo na ne aka fitar da mu aljanna, daga cikin wancan aljanna ne. Wanda ke cewa a'a, ai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi. Ala ayyati hal, shi wannan ra'ayi ana buɗe idan aka ce malamai suna ba da wannan ijtihadi, wanda ijtihadi bai dace ba yana da lada ɗaya, wanda ijtihadi ya dace yana da lada biyu. Mun biyan lahu min huturi aduwi min haythu annahu yarahum huwa wa junuduhu, shekan yana ganin ku shi da rundunar shi, wa hum la yarawnahu, dukkan banu Adam ba sa ganin shekan. Thumma akbaraka annahu ja'ala shayatin awliya lil ladina la yu'minun. Allah ya ce shedanu masoya ne ga waɗanda ba su da imani. Shedan masoyin duk wanda bai tare da Allah, bai tare da manzon Allah. Wa zalika hasabu sunnatihi fi khalqihi, wannan shine sunnan shedani ga halittar Allah. Fa shayatin yumathiluna qimmatu sharri wal qabd, shedan yana misalta dukkan hanyar sharri Da wata mummuna da zai jefa bawa, shedan ya san yadda zai sarkakke ya jefa dan adam. Ka duba mana, idan mutum ya fara shan taban, in ya ga baban shi sai ɓoye, sai ya jefa, sai ya tashi. Ko ba ka ba ne? In ya ga abokan shi masu wanda yake jin kunyar su, sai ɓoye taba, yana ƙone shi amma yana hagu. Idan ya kai ya kai ya kai, sai shedan ya ce, menene a taba? Sai ka ga cewa a gaban abokan ne ma yana sai baban, in ya ga baban yana ɓoye. Wata rana ma in uban ma yana ta nake baba da gida. To lokacin kam shedan ya gama rinjaye, shi ma ya zama memba. In wani ya zo yana zo mini ba haka kuma muka wuce wannan tafe. Saboda haka in za ka sake jiki ka sha giyan nan ka sha. Walladina la yu'minuna qulubuhum muslima. Allah yake wa'inda ba su yi imani ba, zuciyansu tana da duhu. Saboda me duhu? Saboda zuciyarsu ba imani. Lin idami nur wal iman, saboda rashin hasken imani fiha, fa hiya mutahayyi'atun li qabuli shayatin. Duk zuciyar da ba imani, babu takawa, tana maraba maraba, tana karɓan shedan maraba maraba. Ka duba mana, mutumin da yake zuwa masallaci kullum da wanda yake jin wa'azi a ɗakin shi kullum, sabon Allah shi daban da wanda bai jin wa'azi. Mutumin da yake tsoron Allah, idan watan Ramadan ya zo, in har ya yi aniyan azumi da gaske kuma ya yi tsawo yana bibiyan azumi, za ka ga wani abu ko an ce ka albarkan wata mai albarka, kuma wannan yini yini ne na cikin ibada. In an ce zo mu ji wani wurin manzo je ka kuma ka wannan azumi kana tuba, alama yana da imani. A yanzu nan za ka je wani wuri ka samu musulmai suna shan giya, suna shantakewa, saboda zuciyar Allah ya ce ne a an zarta mun irin wa'innan ka musu wa'azi ko ba kai musu ba la yu'minu katama Allahu ala qulubihim. Zuciyar ta riga Allah ya riga ya rufe ne kawai saboda sabo ya yi yawa. Wa ala sam'ihim, suna ganin ayoyin Allah. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Za ka ga su kamar dabbobi, bai ji bai gani. To gaya mun mutumin da ya buɗe baki da tramol, hannun shi yana rawa, ya afka lokacin asuba zai yi sahur, sai ya ɗauki ƙwaya na maye ya afka, gaya mun ya yi. Allah yake cewa mi kada ku kusanci, wala taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah kuna cikin maye. Ya zo buɗe baki sai ya afka, ya zo sahur ya afka. Wannan duka tarko ne daga cikin tarkon shaitan. Wa qabulu ma yuwaswisuna bihi wa yuwahidunahu, yana rada musu, yana rarrada musu, yana talallashin su, yana mai kinsa musu a cikin zuciya, ya ruɗe su. Wa yuwahiduna, sai suna kaɗaita shaitan. Min anwa'i mafasid, ta barna daban-daban, wa shurur, zaka ga sharri daban-daban, ka shirki kamar hada Allah da wani, hada Allah da wani, shirka babban laifi. Yanzu nan ba mamaki sai ka ga wani na cewa kai ya mu da kake ganin mu nan, ka ƙyale mu kawai, muna ganin abin da ɗan adam zai gani. To ya za ka ce? In ka ce mai a'a, kamar ya ce ya annabi ya je Isra'i an ba shi salloli 50 ya dawo. Dan adam na ke tafiya sama, wannan baiwa ce ta Allah, saboda haka ya da kawai ni ba irin ka ba ne. Ka shirki, shirka wal ma'asi, da sabon Allah, ala ikhtilafiha, wa bidhalika tatimmu wilaya. Da wannan ne zaka ga walitaka ta shiga. Wani irin walitaka? Baina shayatin wal kafirin. Walitaka, soyayya tsakanin shaidanu da kafirai. Akwai waliyan Allah, akwai auliya shaitan. Waliyai na ƙwarai Wallahi waliyi na gaske a shari'a ta musulunci, waliyi na gaske idan ya san kai waliyi ya bar duniya, ya bar gari kwata-kwata, in dai waliyi na hakika ne. Wani waliyi annabi yake cewa sai na Umar, idan aka yi zamani, in Allah ya baka tsawon rai, in ka ga wani mai suna kaza, ga siffan shi, ga siffan shi, ga siffan shi, ka ce ya roƙa ma Allah gafara. Sai ku aka yi wata rana ya zo, Umar na tambayan shi, Umar na tambayan shi, Umar na tambayan shi. Sai ce ya ba Umar ansa, ya aka yi ka sani ni da nake ba kowa ba? Sai ce ai annabi ya ba ni siffan ka, yace kuma idan a ranar ba zan ƙara ganin ka ba, kawai ka roƙa min Allah gafara. Yace ya zan roƙa ma Allah gafara, ni waye? Kun fahimce ni? Daga ranar sai ta Umar ya ce ina mutumin da yake nan ɗazun, ku nemo min shi, ya tafi. Kun fahimce ni? Amma mutumin da yake son duniya sai danganta kan ya ce shi wali, waliyi bai kira shi wali. Idan fa'alu fahisha, domin me? Idan ka ce kai wani ne, kamar riya kake yi, kana suka ba ka aikin ka, riya ne. Kana bayyana kanka ga bawan Allah, kana yawan ibada, kana yawan zikiri, kana yawan ambaton Allah, yawan karatun Alkur'ani. In har ka ce kai wani ne, ka ba ka aikin don ka yi don a san ka, don a yabe ka. Idan wani ya kake buƙata, sahabban manzon Allah dukkan su waliyai ne. Mu duba mutanen Badar, a lokacin da wani ya aikata abin da zai aikata, annabi ya ce mai wani me yasa kai haka? Sai ya ce wallahi rasu a manzon Allah kaza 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 ya ja. Annabi ya ce kai gaskiya. Sai Umar ya tashi yace ba za ka ba ni izini na ɗauke wuyan shi ba? Annabi ya ce ya za ka ɗauke wuyan wanda Allah da kansa yake cewa, kuna fahimta na, itala ala ahli Badar, Allah ya yi tsinkaye akan mutanen Badar, yake i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da za ku aikata, faqad wajaba lakumul janna, aljanna ta wajaba. Duk mutumin da ya halarci Badar wali ne daga cikin waliyan Allah. Albishir da aljanna, duk mutum 313 Allah ya musu albishir da aljanna, domin ta wannan hadisi manzon Allah. Ittala ala ahli Badar, Allah ya yi tsinkaye akan mutanen Badar, yace i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da za ku aikata, faqad wajaba lakum aljanna. Mu ma Allah ya wajabta mana. Shikenan sai ake cewa wa kibrihani ala hadha alwala'i bainahum anna al-mushrikeena idza fa'alu fahisha. Yace ga ainihin girman kai akan wannan ana nuni alwala'u, soyayya wanda yake tsakanin mushrikai, idza fa'alu fahisha, in suka aikata alfasha, khislatun zamimatun qabihatun shadidatul qufi wa naha anha. Su kansu sun sani idan mutum yana aikata wannan za su ɗauke shi mutum ne wanda yake mai najasa, mutum ne wanda yake gashi nan wato mai muni. Wa naha anha itajju ala fi'lihim bi annahum wajadu aba'ahum. Su kansu kafiran suna kyamata mutanen da suke dawafi tsirara. Sai waɗanda suke dawafi tsirara sai suke kafa hujja ala fi'lihim akan aikin su bi annahum wajadu aba'ahum yaf'aluna, sun samu kakannin su masu tafi dawafi tsirara. Wa anna Allah ta'ala amarahum biha, sai ka kai Allah ne yake mu yi dawafi tsirara. Wa hiya hujjatun batilatun lima yali. Wannan hujja ce mai ƙarya, hujja ce wanda yake gashi na tabbata a sarari. Awalan fa'ala aba'ihim laysa dinan, fi'lu aba'ihim, aikin iyaye ba addini ba. Yau don babanka ya aikata abu, Allah bai ce kai koyi da babanka ba, domin Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi, wa la ilaha illallah. Kuna fahimta na? Sai Allah yake cewa mai wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo da shi ku yi riko, kuma sai abinda ya hane ku ko hannu. Allah bai ce ku riki abinda kakannin ku ke kai ba. Sai kenan wala shar'an, aka ce a shari'a ma Allah bai ce kai koyi da mahaifinka ba. Laqad kana lakum fi rasulillah Ku yi koyi irin koyi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saniya na biyu, hasha lillah ta'ala al-hakim, bai yiwuwa ga Allah mai hikima, al-alim, wanda yake da cikakken ilimi, an ya amura bil fawahish, Allah mai tsarki yayi umarni da alfasha. Innama ya'muru bil fawahish, lalle wa'inda suke umarni da alfasha, alladina ya'tunaha wa hum shayatin, su ne wa'inda suke aikatawa, suke zuwa wurin alfashan. Allah yake su ne shaydanu, wa awliya'um, da masoyan shaydanu, min al-insi, daga cikin aljanu, daga cikin dan adam. Wa li hada radda Allah ta'ala alayhi, ta wannan ne Allah yake cewa inna Allah ya ba su martani, yake maida musu da ansa, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai umarni da alfasha. Me alfasha ne? Sata alfawashi ne, shan giya alfasha ne, zina min alfawahi, luwadi yana daga cikin fawahi, maliko yana daga cikin fawahi, kuma sai kallon fina-finan banza yana daga cikin fawahi. Wa wabkhihim mu'anifan iyyahu ataquluna, sai Allah yake janyo, yake dawo da hankalinsu akan hujja. Yanzu da hankalinku za ku kafa hujja ku ce iyayenku suka ce? Ataquluna, yanzu za ku kafa hujja kuna faɗin alallahi, magana ga Allah, ma la ta'lamun, kuna faɗin abin da ba ku sani ba. Shi yasa duk abin da baka da hujja a wuri aka ce ka bari. Kun fahimce? In baka da hujja, mu duba ma mi'ala da ke cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la, bai halatta ga mutum ya aikata wani aiki hatta ya'lama hukman Allah, sai ya san hukuncin Allah a ciki, sa'an ne ya kamata ka aikata aiki. Allah ya samu dace. Sai mu kwana nan. Abin da muka karanta dai Allah ka ba mu lafiya. Abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Damuwar mu na yau da kullum Allah ka yaye mana. Kowa wanda yake cikin wani kunci da wani hali wanda shi kaɗai ya san wannan halin da yake ciki, Allah ka yaye masa. Wanda yake cikin wani talauci, ya buga ya buga yana cikin wannan talauci, ga nauyi ga ƙarfinsa, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Wai in kasuwa da suke nan ba don komai ya zo ya haɗa mu nan ba in ba tsoron Allah da imani ba. Yanda muka zo nan da imani muka janyo mu zuwa wannan masallaci cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan lokaci mai albarka, domin Allah ya ce la'asar wa salatul wusta, sallan tsakiya lokacin da kuma tafsiri lokacin la'asar, lokaci mai tsada, lokacin da kowa yana zirga-zirga domin neman abin da zai kare kansa, domin bunƙasa rayuwa. Muka zo nan domin neman falalar Allah. Allah albarkaci wannan zaman namu, Allah ka sa albarka a neman mu, Allah ka sa albarka a kasuwancin mu. Masu aiki Allah ka kare su a wurin aiki, Allah ka ɗaukaka su a wurin aiki. Wa'inda ba su da sana'a Allah ka ba su, wa'inda suka zana examen daga jiya da shekaran jiya da wa'inda za su zana gaba, masu imani musulmai, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, ɗan uwanmu da suke manya-manya a ƙasar nan suna ƙoƙarin domin kare martaban musulunci, mun san su ko ba mu san su ba, duk inda suke Allah ka san su, Allah ka kare mana. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukru wa ilayka yurja'ul umur. Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا